Alhamdulillahi masoya, ga wanda ya kalli wannan bidiyon namu, ya danna mana subscribing, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu a YouTube channel. Kuma dama mun faɗa muku subscribing da ƙararrawa da kuma taɓa liking duk kyauta ne, sannan ya danna mana likings. Sannan kuma da Allah ga wata alama ta sharing, ya zo mana sharing ɗinsa zuwa Facebook, group ɗin Facebook ko WhatsApp ko Instagram. Alhamdulillahi, ni ne naku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Subscribing bara a jama kuɗin ka, bara a ja datar ka ba, saboda in kai subscribing ɗin mutum shine kake da shi, duk lokacin da ya bidiyo za ka gani akan YouTube ɗinka. Na gode, ne naku Shamsu Isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV akan YouTube channel. Alhamdulillahi masoya, muna nan muna ta kawo muku darasussuka akan yadda za ka yi browsing ko kuma yadda za ka yi editing na kan Android ɗinka. To alhamdulillahi masoya, muna ganin ƙoƙarin ku akan bibiyan mu da kuke na bidiyon mu, kuma muna ganin ƙoƙarin wanda suke mana liking zuwa comment. Alhamdulillah, da Allah duk wanda ya comment bai mu reply ba, da Allah ya haƙuri, yanayin aiki ne kuma duk ɗan adam ajizi ne. Alhamdulillah, na gode. Yau mun zo muku da wani darasi ne da zamu nuna muku yadda za ka yi dawo da chatting ɗin da ya goge akan wayarka. Misali, wanda zai ce, to ya ne chatting ɗin da ya goge? Chatting ɗin da ya goge, misali yau ka waye gari wayarka ka sai da ita, sai ka sai wata. Da ka sai wata, kana so ka dawo da chatting ɗin da ka yi da friends ɗinka da komai. To kaga da yawa dama mafi akasari ana samun mutane in ka canza waya WhatsApp sai dai ka canza ko lambar ce, amma chatting ɗin ya goge. To yau dai alhamdulillah hanya ce mai sauƙi da zamu kawo muku yadda zaka dawo da chatting ɗinka cikin sauƙi, group ɗinka da maganganun da kai da mutane ba tare da ka rasa wasu abubuwan ba akan WhatsApp ɗinka. To kai tsaye za mu shiga cikin WhatsApp haka. Misali ga dai chatting ɗin da nake da jama'a misali. To sai na waye gari yau wannan wayar sabuwa ce, zan yi ɗora sabon WhatsApp ɗina, sannan sa lambar da nake WhatsApp a kanta. To kai tsaye zan nuna muku yadda za ka yi backup ɗin WhatsApp ɗinka. A farko za ka shiga wannan mai ɗan ɗigo-ɗigo ɗin nan guda uku, sai ka shiga setting. In ka shiga setting zai nuna ma bayani kamar haka. Ka ga suna na Shamsu Isa, ga account, ga chatting, ga amana notifications. To tunda kai so kake kai backup ɗin chatting ɗin da kai, misali za ka shiga cikin chatting ɗinka haka, zai nuna ma haka wannan bayanin. To sai ka shiga cikin chat backup, zai nuna ma yana ɗauke da backup Google Drive, backup Google. To dole daman duk email, duk waya za ka samu, zai wahala ga Android a ce ba ta da email. Dole za ka sa email ɗin address ɗinka a nan a wajen restarting, ka gane, a farko WhatsApp ɗin wannan kai ka sa WhatsApp na Gmail ɗinka haka akan nan, sai ka sa. Misali in ka sa a nan akwai backup over, shine na WiFi, na cellular. Kana so an wayarka misali a yayin da ka sa WhatsApp akan wayarka, kana so daga ka sa shi in kai restarting ɗin WhatsApp ɗinka, chatting ɗinka ya dawo, shine aka sa cellular ɗin nan, shine za ta na aiki da datar ka. In WiFi ne, ba kowa ne yake aiki da WiFi ba a mu nan a arewacin Najeriya, gaskiya an fi aiki da data. To ya ka sa cellular misali. To anan zai nuno ma including video backup. In kai na video backup gaskiya na jan data sosai, amma hanyar da za ka yi misali sai ka ce a'a, sai ka ce no, misali ka kulle shi, saboda gaskiya zai jama data aƙalla ta kai 2 gig ko 1 gig misali. Amma in ka kai shi zai dawo da hotunanka da chatting ɗinka da jawaban da ka kai da status ɗinka gaba ɗaya za su dawo. To bayan ka zo ka gama wannan abun a nan gun, in kana so da bidiyo ko da abun nan zaka danna nan. In baka so ka ƙyale shi haka saboda jan data, sai ka zo ka shiga cikin backup ɗin nan naka haka. Za ga yana tafiya kamar haka, za ga ya nuno ma 100%. In ya gama, to sai ka koma haka kan WhatsApp ɗinka. A yayin da ka buɗe WhatsApp sabo, daman za ka ga akwai abubuwan da dole sai ka yi inviting ɗinsu friend ɗinka. To gaskiya in dai kai backup ɗin nan akan WhatsApp ɗinka, in Allah ya yarda komai naka zai dawo ba tare da ka rasa wasu abubuwan ba. Saboda gaskiya mutane muna samun matsalar in muka canza WhatsApp, muka canza waya, ko kuma sace mana waya, ko muka jefar, ko muka canza waya, ana samun akasi ka ga mutum ya kasa dawo da abubuwan da ya da. To gaskiya wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Kaga dai in ka shiga nan, za ka shiga chat backup. In ka shiga chat backup, za ka shiga wannan. In ka shiga wannan, yawwa, akwai kuma Google Drive. Bari muku magana akan wannan na daily. Misali in kai daily shine na kullum, shine na kullum. Na sati misali in kai sa wannan a kullum zaka na yin backup ɗin chatting ɗinka, saboda in kana yi kullum shine in Wayar taka ka karɓa ka yi backup ɗinta, abin da zaka rasa na rana ɗaya ne. In kuma kai na sati, gaskiya zaka rasa abubuwa da yawa. In kai na wata guda ma haka. To abin shawara shine ka ya sa misali only we went tap backup daily zaka na sawa gaskiya wannan ɗin nan. In kai na daily misali shine a ce a kullum in ka gama chatting za ka yi backup ɗinsa, to zai wahala a ce in kai backup reset nan tun nuna maka haka a ce ka rasa abubuwan ka na kan WhatsApp. Alhamdulillah, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da aka dawo da chatting ɗinka. Kar ka manta da wannan gun, saboda wannan gun yana da matuƙar muhimmanci, saboda in kai na weekly, ka gane, a ce sati sati haka na backup ɗin a WhatsApp ɗinka, to gaskiya zaka rasa chatting da yawa kuma zaka rasa abubuwa da yawa na mutane da kuka yi da baya. In kuma ne kai na wata ma, kaga labari ya sha bamban kenan. To gaskiya shawarar da nake baka, kai mai gani da mai sauraro na, dole daily zaka shiga. In ka shiga daily kai backup ɗinka shine cikin sauƙi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka dawo da WhatsApp ɗinka da chatting ɗin WhatsApp ɗinka. Alhamdulillah, ni na ku Shamsu Isa mai tashan ɗan gaske.